Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo na kwance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyar darussan wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Abu Yasir Institute, da masu bibiyar wannan darasi namu na mu koyi ibada a aikace, muna wa juna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin cikin haɗuwa a wannan sabon darasi, wanda idan Allah ya amince a wannan darasin za mu yi magana akan farillan alwala da sunnoninta da mustahabbanta. A darussan baya mun gabatar da alwalar a aikace. To abin da yake alaka da ita shine farillanta da sunnoninta da mustahabbanta da kuma hukuncin wanda ya bar wani abu daga ciki. Mutum yana cikin alwala sai ya manta bai wanke hannu ba, sai da ya gama ya gani, ko ma sai da ya yi sallah, zai so ya san me hukuncinsa. Sallar zai sake ko hannun zai je ya wanke, ko me zai yi? Shine makasudin wannan darasi din. Kuma kamar yadda muke faɗa a kowane darasi muna maimaitawa, makasudin wannan darasin shine domin koyar da ƙannanmu masu tasowa da ƙananan ɗalibanmu na islamiyu yadda ake yin waɗannan ibadu ɗin a aikace. Ka koya wa ɗalibi ya gani a aikace yana jin bayani ya fi sauƙi akan ka faɗa masa da fatar baki. Duk yadda za ka gwada masa da baki ba lallai ba ne ya fahimta, amma idan ka kunna masa ya gani yadda ake aikace, yadda ake ruku'i, yadda ake alwalar, a wanke nan zuwa nan, to duka idan ya gani zai fi riƙewa, ya fi fahimta cikin sauƙi maimakon kai ta yi masa bayani. Domin kai masa bayani zai iya tambayar ka ko ma ya fahimci wani abu saɓanin yadda kai kake gaya masa. To wannan shine hikimar da ta sa wannan makaranta mai albarka ta ware wannan darasi ɗin domin a riƙa yi, aka ba shi suna cewa mu koyi ibada a aikace. Ba tare da ɓata lokaci ba, farillan alwala idan muka ɗauka yadda yake a mazhabar mu ta Malikiya, malam mai ahalari ya kawo su cewa guda bakwai ne. Guda bakwai ne. Abu na farko daga cikin farillan alwala ɗin shine niyya. Niyya ita ce ƙudurcewa a zuci cewa zan yi alwala. Idan misali mutum ya zo ya yi wani abu daban wanda ya kama da alwala amma kuma ba niyyarsa ya alwala ba, to wannan in ya sallah da wannan abin da ya yi ba sunanta alwala ba, sallarsa ba ta karɓu ba. Shine hikimar kawo farillan da kuma sunnonin da bambancinsu. To niyya dole sai ka ƙudurce cewa niyyar alwala na yi. Inda za ka ji zafi ko kana ta gumi, sai ka ɗauka ka wanke fuskarka da hannunka da kai shafar kai ka wanke kafafuwa, amma kai da niyyar ka wanke ka ji sanyi kai, wannan ba za ka zo ka ce zan yi alwala da wannan ba. To wannan muhimmancin niyya kenan. Sannan kuma sai ka sa cewa za ka yi ne domin Allah. Duka wannan yana cikin niyya, ba wai domin wani abu ba. Idan abokanka sun tashi sun yi, kai baka yi niyya ba, sai ka ga dai kar a ce kai baka sallah ko baka wani abu, sai dai ka yi tsaki, sai ka tashi ka je ka ɗau ruwa, kai ma ka je kai alwala. To wannan ba da niyyar domin Allah za ka yi ba. To wannan in kai ma baka da lada. Sai ka tsarkake niyya domin Allah, kuma ka yi niyyar wannan sallar ayyananniya da za a yi. Abu na biyu daga cikin farillan alwala shine wanke fuska. Wanke fuska shine farilla ta farko da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a ayar alwala. Ayar alwala ta kawo farillan alwala guda biyar. Cikon biyun malamai ne suka zakulo su a ayyukan manzan Allah ta hanyar bibiyar hadisan da suka koyar da alwala. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi bayanin alwala sai ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sai ya fara cewa idan kun tashi yin sallah sai ku wanke fuskokinku. An samu niyya ne a faɗin Allah da ya ce idza qumtum ila salati, idan kun tashi yin sallah. Malamai suka ce ba yanda za a yi ka tashi yin abu ba tare da kayan niyyarsa ba. Dole in ka za ka yi wani abu, ko tafiya za ka yi, sai ka ƙudurce a zuciya da cewa bari in tashi in je guri kaza, ko kuma bari in tashi in yi kaza. Haka kawai dai mutum ba za a gan shi yana tafiya a ce me kake yi, baka ce a ni a waje na bacci nake yi, wannan ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi niyya. To shine da Allah ya ce idza qumtum ila salati, suka ce kenan dole sai da niyya. Faghsilu wujuhakum farilla ta biyu kenan, ku sai ku wanke fuskokinku. Don haka wanke fuska farilla ne daga cikin farillan alwala. Dole sai mutum ya wanke fuskarsa. Idan mutum bai wanke fuskarsa ba ya yi alwala ya manta, to ko ya yi sallah 100 sai ya sake waɗannan sallolin, ba su yi ba, domin ya manta farilla.
Abu na biyu daga cikin farillan alwala shine Allah ya ce, bayan ya ce faghsilu wujuhakum, sai ce wa aydiyakum ilal marafiqi, da kuma hannayenku zuwa gwiwar hannu. Nan ita ce gwiwar hannu, nan ba nan ba. Wanke hannu zuwa nan wannan sunna ne, ba farilla ba. Mu kuma yanzu muna magana akan farillan alwala. To bayan mutum ya wanke fuska, abu na gaba da zai a farilla shine wanke hannu zuwa gwiwar hannu. Zaka faro tun daga kan in yatsunka, ka wanko hannunka, sai ka zo zuwa gwiwar hannu. Tare da gwiwar hannun, ba wai in ka zo iya ita ka tsaya ba, a tare da gwiwar hannu. Wasu za ka ga in sun zo wannan wankin sai su ɗauka daga nan zuwa nan, daga nan idan hannu zuwa gwiwar hannu. A'a, duka ake wankewa. Za ka wanke haka, za ka wanke shi sau uku. To shine Allah ya ce wa aidiyakum ilal marafiqi, da kuma hannayenku zuwa gwiwar hannu. Sai ya ce a gaba, farilla ta gaba, wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawukanku. Ma'ana shafar kai ma farilla ce. Idan mutum ya alwala bai shafi kansa ba, alwalarsa ba ta yi ba. Ko ya yi sallah sai ya sake. In ma sallolin shekara ya yi sai ya sake su, domin ya karya farillar wannan alwala ɗin. Duk sallolin da kai da wannan alwalar da baka shafi kai ba, ko sallah nawa ce, to sai ka sake su, ba su karɓu ba. Da haka shafar kai wajibi ne daga cikin farillan alwala, dole ne mutum sai ya shafi kansa. Shi kuma shafar kai yana farawa ne daga farkon inda gashin mutum yake fitowa na al'ada. Zai tafi, zai tafi, zai jika hannunsa da ruwa, sai ya fara zuwa ƙeyarsa inda gashinsa ya ƙare daga ƙarshen kansa kenan, sannan kuma sai ya dawo da shi. Wannan zuwa da shi ɗin shine farilla. Wamsahu bi ru'usikum, sai Allah ya ce wa arjulakum ila al-ka'bayn, sai kuma wanke kafafu zuwa idan sawu. Wa arjulakum ila al-ka'bayn, wanke kafa shi ma farilla ne daga cikin farillan alwala. Dole ne mutum sai ya wanke shi. Zaka ciccuɗa tsakanin yan yatsunka saboda ka tabbatar ko ina ya ruwa ya shiga. Waɗannan guda biyar ɗin da muka faɗa su ne waɗanda ayan nan ta faɗa ƙarara. Idza qumtum ila salati, aka samu niyya ɗaya, faghsilu wujuhakum, wanke fuska biyu, wa aydiyakum ila almarafiqi, hannu zuwa gwiwar hannu uku, wamsahu bi ru'usikum, shafar kai huɗu, wa arjulakum ila alka'baini, da kafa zuwa idan sawu biyar. Waɗannan su ne wadda aya ta lissafa farlan alwala guda biyar. Sauran cikon biyun su ne addalku da kuma alfauru, ma'ana cuccuɗawa da kuma gaggautawa. Su kuma an samo su ne a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna koyar da alwalar manzan Allah. An lura duk lokacin da manzan Allah zai yi alwala yana cuccuɗawa, ba wai kawai ɗaukar ruwan zai ya kwara ba shikenan ya gama. Misali kawai ka ɗauki hannunka, misali sai ka ɗau buta sai ka kwarara haka, in ka tabbatar ya jika sai ka ajiye. A'a, sai ka cuccuɗa, domin idan baka cuccuɗa ba wani gurin zai zama, musamman inda maiƙo a jikin mutum, ruwan kawai yana taɓawa zai zagonye ne ko kuma wani abu makamancin haka. To cuccuɗawa ma wajibi ce. Sannan wal fauru, da gaggautawa. Abin da ake nufi da gaggautawa ba wai kai ta yi a guje kaman kana sauri zaka tafi wani guri ba, a'a, ma'ana ka yi ba tare da tsayawa ba, shine abin da ake nufi. In ka fara wanke fuska ba za ka tsaya ka je ka ɗauko wata hirar ku zo ku ta hira da mutane sai an wani lokaci yayi sannan kuma ka zo ka ci gaba ba, a'a. Ko kuma ka yi rabin alwala sai ka tafi harkokinka, in ka gama aikinka ka taso daga aiki kuma sai ka zo ka karasa ka ce ai dama ni na fara alwala yanzu karasawa zan yi. A'a, ba a yi wa alwala wannan. Lokacin da ka fara sai ka gama, shine abin da ake nufi da alfauru, ma'ana gaggautawa, yinta da sauri a bai ɗaya kenan ba tare da an raba ba. Idan ka fara alwala sai wani dalili ya sa ka tsaya, misali wani ya kira ka a waya, sai ka duba lokacin da zaka ci gaba, idan gabar da ka wanke ta ƙarshe bata bushe ba to zaka iya ci gaba da alwala ka. Wannan ya nuna cewa baka ɗau lokaci mai yawa ba. Amma idan ka duba gabar da ka wanke ta ƙarshe ta bushe, to sai ka sako daga farko, domin ka karya wannan farilla ɗin. Misali ka wanke fuskarka, kana cikin alwala sai ka wanke fuska, sai wani ya kira ka a waya, sai ka tsaya kuna ta magana kuna ta magana. To lokacin da kuka gama zaka ci gaba, sai ka ga fuskar ka ta bushe, babu alamar lemar ruwan da ka wanke na ɗazu. To wannan sai ka sako daga farko, domin ka shigar da wani abu tsakani wanda ya raba wancan da kuma sauran alwalar. Wannan shine su ne farlan alwala guda bakwai a taƙaice. To me hukuncin wanda ya manta bai yi wani abu daga ciki waɗannan da muka ambata ba? Ka manta baka wanke fuska ba, ko ka manta baka shafi kai ba, ko ka manta baka duk dai waɗannan farlan guda bakwai da muka ambata, sai mutum ya manta bai yi wannan ba, wani abu daga cikinsu ba. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zama lokacin ya gama alwalar ko kuma bai gama ba. Idan kana cikin yi sai ka manta cewa, sai ka tuna ka zo kana wanke kafa ƙarshen alwala kenan, sai ka tuna cewa baka wanke fuska ba, ko ka ga hannunka baka wanke hannu ba, to wannan sai ka koma baya idan baka gama alwalar ba.
Sai ka koma baya, sai ka wanke hannun, sai ka wanke kuma abin da ke bayansa. Ma'ana sai ka ɗauko daga abin da ka manta ɗin na farillan nan, sai ka taho zuwa ƙarshen alwalarka, sai ka koma daga can. Idan kuma lokaci ya yi tsawo, misali ka gama alwalar, ka je ma ka yi sallah ko wani abu, sai daga baya sai ka tuna cewa baka wanke ɗin ba, to a wannan sai ka je ka wanke shi, sannan kuma ka maimaita sallar da ka yi da wannan sallah ɗin, domin sallar bata yiwu ba da sallar da kai da wannan alwala ɗin kenan. To sai kuma sunnonin alwala. Su sunnonin alwala bambancin su da farillai shine su farillai sun fi su ƙarfi, ita sunna tana da ɗan sauƙi akan farilla. Idan misali mutum ya manta wata farilla daga cikin farillan alwala waɗanda za mu kawo yanzu, ya je sallarsa ba tare da ya yi ta ba, to ba za a ce sai ya sake sallah ba. Bambancin su da farillai kenan. Su farillai kamar wanke fuska ko shafar kai ko wanke kafa ko wanke hannu zuwa gwiwar hannu, idan mutum ya manta sai da ya yi sallah ya zo ya tuna, to wannan sallarsa babu ita, sai ya sake sallah. Amma sunna, waɗannan ayyukan da za mu faɗa na sunna sallah, su wannan ba za ka maimaita sallah saboda su ba. Bambancin su kenan. Abu na farko shine wanke hannu zuwa ku'u, nan kenan, nan shine ku'u, idan hannu, wannan shine ku'u. Lokacin da mutum zai fara alwala, dama ai abin da zai fara yi kenan wanke hannu. Za ka ɗebi ruwa ka wanke hannayenka zuwa ku'u, ba zuwa idan, ba zuwa gwiwar hannu ba. To wankewa zuwa nan shi wannan farilla ne, amma wannan shine sunna. Idan misali mutum ya manta bai yi ba, sai je sallah a haka bai wanke na farkon ba, to wannan sallarsa ta yi, ba zai maimaita sallah saboda wannan ba. Na biyu shine kurkurar baki da shaƙa ruwa. Kurkurar baki da shaƙa ruwa tare suke. Lokacin da mutum ya ɗebo ruwa a hannunsa, zai kurkuri bakinsa, zai zuba a baki, sai ya rage wani, sai ya shaƙa ruwa da shi. Zai yi haka sau uku. Wannan a tare suke. Sai na uku, a lokacin tare da kuma facewa, tare suke suma da kurkurar baki da shaƙawa. In ka ɗebo ruwa za ka zuba a bakinka, ka zuba wani a baki, ka rage wani ka shaƙa a hancinka, sai kuma ka face shi. A tare wannan suke, kurkurar baki da shaƙa ruwa da kuma facewa. Sai na uku, mayar da shafar kai. Dama mun faɗa cewa shafar kai farilla ne, tafiya da shi shine farilla. Idan ka je ƙiya, to in ka ɗaga hannunka shikenan ka yi farillarka. Dawowa da shi kuma sunna ne. Idan misali baka dawo da hannun ba, to wannan alwalarka ta yi, ko sallah kai da wannan alwalar, ana fata Allah zai karɓe ta da izinin Allah. Shafar kan, tafiya da shafar kan shine farilla. Sai na huɗu, shafar kunnuwa. Su ma shafar kunnuwa tare ake yin su da shafar kai. Bayan ka gama shafar kai ka dawo, to da ragowar lemar hannunka da ka shafi kanka da ita, da ita za ka yi a shafar kunnuwa. Shi kuma shafar kunnuwa ana yin ta ne, za ka zira ɗan yatsanka manuni waɗannan guda biyu a cikin ƙofar kunnen, wannan babban ɗan yatsa kuma sai ka gogi bayan kunnen da shi. Ma'ana sai ka zira wannan, sai kuma ka goge da babban ɗan yatsa bayan kunnenka. Na biyar, sabunta musu ruwa a yadda kamar yadda ya zo a mazhabar Malikiya, tare da cewa wasu malaman sun ce duk shafar kai in ka tafi da shi, to da lemar za ka shafi a kunnenka. Amma malam mai Ahalari ya kawo cewa za a sabunta musu ruwa, ma'ana an ka gama shafar kai kuma sai ka sake taɓa wani ruwan daban, sai ka shafi kunnenka. Na ƙarshe daga cikin sunnonin alwala shine a jeran tafarillai. Jeran tafarillai, ana so farillan alwala ka yi su a jere kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo su. Idza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ka fara wanke fuska, sannan wanke hannu zuwa gwiwar hannu, sannan shafar kai, sannan wanke kafafu. Waɗannan su ne sunnonin alwala a taƙaice. Hukuncin wanda ya manta da wata sunna bai yi ba har ya je sallarsa da haka ba tare da ya yi ba, to wannan sallarsa ta yi, sai dai kawai ya rasa falala da ladan da ake samu idan an yi wannan aiki din, amma ba zai maimaita sallah ko ya sake sallah saboda wannan ba. Idan kuma misali mutum ne ya manta shaƙa ruwa ko kurkurar baki, wanda sunna ne, yana daga cikin sunnonin alwala da muka kawo, sai har ya fara wanke fuska sai ya tuna cewa bai yi ba, to wannan ba zai dawo ya ce zai yi su ba, saɓanin farilla, sai ya gama alwalarsa tukunna sai kuma ya dawo ya yi. Wannan haka ake mu'amalantar sunnonin alwala. To sai kuma mustahabban alwala. So kuma mustahabban alwala, idan ka cire farillan alwala da muka kawo, da muka fara kawowa, ka cire sunnonin alwala da muka kawo daga baya, to duk sauran abin da ya rage alwala shine mustahabbi ne.
Shikenan, in ka ɗauki wannan ma ka huta da lissafo da kaza da kaza da kaza. Misali, yin bismillah, kaga ba a ambace shi a farilla ba, ba a ambace shi a sunna ba, to mustahabbi ne a mazhabar mu ta Malikiya. Dama mun gina maganar mu ne akan mazhabar Malikiya, saboda wani lokacin akan samu saɓani a wata mazhabar, abin da yake a nan sunna to so a wajen su mustahabi ne ko wani abu makamancin haka. Yin bismillah lokacin da zaka fara alwala, ana so kai bismillah, ka ce bismillah sai ka fara alwala, to wannan mustahabbi ne, bai kai wancan ƙarfi ba. Misali, idan baka yi ba babu laifi a kanka, kawai dai ka rasa ladan da ake samu idan an yi. Hakanan aswaki, shi ma aswaki mustahabbi ne. Manzo Allah ya kwadaitar akan yin aswaki idan mutum zai alwala. Idan kai alwala baka yi aswaki ba, alwalarka ta yi, ba abin da ya cuce ta. Hakanan misali, ƙari akan wanki na farko. Mun sani cewa abubuwan da aka ce a wanke su sau uku, idan ka yi sau ɗaya ma ya yi, alwalarka ta yi. Ƙari akan wannan kuma falala ce da samun lada. Hakanan farawa da gaban kai lokacin da zaka shafi kai, zaka fara da gaba sai ka tafi baya. Idan misali mutum ya shafi wani sashe na kansa, shi ma ya yi, tunda dama ce aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku, ba a ce sai kayi kaza dole ba. Hakanan jeranta sunnoni, waɗannan sunnonin da muka kawo su ma mutum ya yi su a jere. Sannan karanta ruwa, ya zama mutum bai yi israfi, bai yi ta'adi, bai yi ɓarnar ruwa ko almubazzarancinsa ba. Sai farawa da dama kafin hagu. Duk gaɓar da zaka wanke wadda take da dama da hagu, to damar ake so ka fara wankewa. Wannan shi ma mustahabbi ne. Idan kai haka zaka samu ladan koyi da manzo Allah, domin shi duk al'amuransa manzo Allah yana farawa ne da dama. In hannu ne sai ka fara wanke hannun dama sannan sai hannun hagu. In kafa ce, hannun kafar dama sannan hagu. Duk dai sauran abin da bai fito a sunna ba ko mustahabi wanda ke cikin ayyukan alwala da muka yi bayani lokacin da muke alwala a aikace, to wannan mustahabbi ne. To sai kuma abubuwan da suke warware alwala. Mutum ya yi alwalarsa shikenan, ko ma me duk abin da zai iya yin komai ya zo ya sallarsa? A'a, akwai abubuwan da idan ya yi wannan alwalar, ko da ya cika farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, to kuma akwai abin da zai iya warwarewa. Da haka sanin wannan ma abu ne da ya zama wajibi dan mutum kada ya je alwala kuma ya zo ya karya ta ba tare da ya sani ba, ya je ya sallah da alwalar da bata yi ba. To abubuwan da suke warware alwala, kamar yadda malaman fiqh suke kawowa, mai Ahalari ya kawo su, ya kasa su kashi biyu: akwai ahdath da kuma asbab. Su ahdath su ne karrai, ma'ana karrai su ne waɗanda su a karan kansu suke karya alwalar, kamar fitsari da bayan gida da tusa da kuma maziyi, fitar maziyi da kuma wadiyi. Wannan in dai suka fito daga gaban mutum ko gaban mace, to alwalarsa ta karye, alwalar mutum ta karye. Wannan kai tsaye sun karya masa alwala. To na biyun kuma su ne sabubba. Su kuma sabubba ba sa karya alwala a karan kansu, ba su ne masu karyawar ba, amma dai su sababi ne na alwalar ta karye. In dai sun faru, to akwai yiwuwar alwalar nan za ta iya karyewa. Misali, barci mai nauyi. Mutum ya yi alwala sai ya zo ya kama bacci, bai tashi ba misali sai da gari ya waye, kuma da alwalarsa. To ba za ka zo ka ce a'a, ai na kwanta lokacin da na yi sallar isha da alwalata na kwanta bacci, don haka yanzu tunda asuba ta yi bari kawai in zo in yi sallata. A'a, ai akalla akwai yiwuwar lokacin da kana wannan barcin akalla mutum ya yi rihi, ya yi tusa misali. To kaga shi baccin baya karya alwala a karan kansa, amma zai iya sawa baka da tabbacin cewa baka yi tusa ba. To shi yasa ya zama sababi ne na karya alwala. Hakanan farfadiya. Farfadiya, mutum in ya farfadiya ya fita daga hayyacinsa, shi ma bai san a halin da yake ciki ba, zai iya yin tusa ma bai sani ba, zai iya yin fitsari ma bai sani ba, zai iya yin wani abu ma bai sani ba. To shi yasa shi ma in mutum ya farfadiya ake cewa alwalarsa ta karye, dan ya fita daga kokwanto. Sannan sai maye. Mutum ya je ya shawo kayan maye ko aka yi masa wani bugu da ya bugar da shi ko wani abu makamancin haka, to shi ma dai hukuncin su ɗaya da waɗancan, akwai yiwuwar ya yi tusa ko ya wani abu da zai karya masa alwala ba tare da ya sani ba, tun da ya fita daga hayyacinsa. Haka nan hauka, shi ma hauka mutum yana fita daga hayyacinsa, zai iya yin wani abu ba tare da ya sani ba wanda zai karya masa alwala. Haka nan sumbatar mace, mutum ya zo ya sumbaci mace in dai da niyyar sha'awa yayi, amma wanda ya ba da niyyar sha'awa ba, wannan baka ji komai a ranka ba, wanda ba zai iya, wannan ba zai karya maka alwala ba, tunda manzo Allah ya tabbata yana alwala zai fita masallaci ya sumbaci matarsa. Wannan ba idan shi mutum zai iya riƙe, zai iya mallakar kansa. Sai kuma shafar mace. Mutum da alwalarsa sai ya zo ya taɓa jikin mace, wanda bisa al'ada mutum yakan ji daɗi, ko kuma ma misali mazi ya fita daga gabansa, to in kai wannan ma shi ma yana karyawa mutum alwala.
Idan har misali mutum ya ji daɗi ɗin, jin daɗin shine abin da ake kallo. Da misali mace za ka shafi mace, baka san ma mace bace, sai ka je kai sallar ka, sai da kai sallah sai aka zo aka ce maka wannan ɗin nan ta ɗazun nan da ta zo ta shafi jikinka ko ka shafe ta mace ce, sai ka ce a wani ɗauka ma wane ne ma. To kaga sallar ka, kayi sallar ka lafiya lau, ba ka ji wani sha'awa da za ta karya ma alwala ko wani abu ya fita daga gaban ka ba. To wannan shine sallar ka lafiya lau ta yi. Amma idan mutum ya ji daɗi, to wannan akwai yiwuwar wani abu ya fita daga gabansa wanda zai iya karya masa alwala. Na gaba daga cikin abubuwan da suke warware alwala shine mutum ya shafi gabansa. Mutum ya shafi gabansa, ya taɓa al'aurarsa da hannunsa ba tare da wani abu a tsakani ba. Misali inda wando ko hannunsa yana cikin wata safar hannu ko wani abu makamancin haka, wannan babu laifi, ba alwalar mutum bata karye ba. Amma in dai misali da hannunsa mutum ya taɓa, to wannan ma alwalarsa ta karye, saboda shi ma akwai yiwuwar mutum ya ji daɗi wani abu ya fita daga gabansa. To waɗannan su ne abubuwan da suke warware alwala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi, kuma inda muke kuskure Allah ya yafe mana, inda muke daidai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Waɗanda suke ƙoƙarin ɗaukar wannan darussa ɗin domin amfanar ɗalibanmu na islamiyu da ƙannanmu masu tasowa, Allah ya saka musu da alheri, da masu ɗauka da masu ba da shawarwari da masu ba da gudunmawa ta kowace fuska a wannan tafiya ta makarantar Abu Yasir. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sanya wannan ya zama sadaka jariya a gare su a rayuwarsu da kuma bayan mutuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'umma zai gayyaci manya a maluma saboda fahimta.